أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شيء اللهو وقروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا هدانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Lahadi 11 ga watan Ramadan, yammacin Asabar afwan, 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Kwarbai cikin garin Zaria, domin ci gaba da haskakuwa da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya saukar da shi domin ya zama shiriya, jagora, fitilla mai haskaka tafarkin gaskiya da tafarkin tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da samun yardarsa. Allah ka karɓi waɗannan ayyuka namu, ka azurta mu da neman yardarka kai kaɗai. Allahumma amin. Bayan haka akwai wani bawan Allah da ya aiko da sadakar Alƙur'anai guda biyar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa. Allah ya sa ya karɓi littafinsa da hannun dama.
Amin.
Wani malamin a Madina ya koyar da mu wata addu'a wacce za ka riƙa yi ma wanda ya maka alkhairi. Ya ce ka riƙa yi ma mutum addu'a ta jinsin irin abin da ya maka. Duk sanda mutum ya yi maka kyauta wacce take da alaƙa da takarda ko littafi, to ka masa addu'a irin ta a lahira. Allah ya sa ka karɓi littafinka da hannun dama misali. Duk sanda mutum ya yi maka wani ya baka ruwa, to Allah ya sa ka sha alkautar. Duk sanda mutum ya kana rana ya shigar da kai inuwa, to Allah ya sa ka sami inuwan al'arshi. Ma'ana yana fifita yin addu'a da makamancin abin da aka yi maka amma a lahira. Wannan abu ne mai kyau. Bayan haka akwai mai tambaya da yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, dan Allah, shin hadisin lis-sa'imi da'watun la turad ya keɓanta ne da lokacin buɗe baki ko a buɗe yake? A ƙa'ida idan lafazi na shari'a ya zo ko wani nassi ya zo a buɗe a sake, to abin da yake asali shi ne a sake shi, musamman idan a cikin sakin akwai ƙarin alkhairi da ƙara yalwatawa, saboda shari'a yalwa take so. Amma idan ya kasance a cikin buɗewar akwai wata mafsada ko wata ɓanna ko cin karo da abin da ya inganta, to abin da ya fi shine kar a buɗe shi. Wannan hadithi hadithi ne ingantacce, amma yana da wasu riwayoyi waɗanda riwayoyi ne waɗanda ba su inganta ba ko akwai rauni a cikinsu. Irin lafuzan da suke keɓance addu'ar da lokacin buɗe baki, lissa'imi inda fitrihi ko hina yufṭir. To amma wannan wacce ta zo a buɗen lissa'imi da'watun la turad, wannan riwaya ce ingantacce wanda babu kura kwata-kwata a kanta. Saboda haka sai ka ce addu'ar mai azumi a koyaushe ne tana da kima, tana da daraja, matuƙar yana cikin rigantuwa da rigar azumi. Da asuba yayi, da walha ne, daga cikin lokutan da masu Muke sakaci da addu'a kenan. Ka tashi daga bacci a cikin Ramadan ɗin nan, kafin ka fara komai, in ka yi baccin hantsi kenan, irin 10, 9 nan, 11, kana farkawa, kafin kai komai, je ka yi alwala, kai nafila raka'a, ka ɗan yi addu'a minti 5, minti 10, minti 30. Minti 30 addu'a ba yawa. To in kai wannan, za ka ji ka ƙara samun wani guziri da karsashi a yininka, musamman kuma sau da yawa sanda rana za ta faɗi ba a cika samun natsuwar yin addu'an ba ma kila. Sai a shiga rububi. To kai tun da farko ka nemi a sallame ka tun da sanyin safiya. Da rana ne, da la'asar ne, ko da yaushe. Kana tafiya ne. Daga cikin abin da ya kamata mu fahimta akan addu'a, addu'a ba sai ka zauna dirshan ba. Mun fahimta? Ko kana saran ice, kana ɗinki, kana guga, kana yi, kana addu'a. Hasali ma wani lokaci akwai motsawar da zuciya take yi, taharruk imani wa rauhani. Wani lokaci kawai sai ka ji kwatsam zuciyarka, sai ka ji kamar tana kusa da Allah, sai ka ji kamar ka ɗan matsa kusa a babin imani. To a irin wannan lokacin da kake jin irin wannan feelings ɗin, to lokaci ne na kai tsauri kai addu'a, saboda akwai qurb, akwai kusanci da Allah. Kuma sanda zuciya ta fi kusanci da Allah, addu'a ta fi kima. To kaga wannan abin da zaka ji kuma bai da lokaci. Kila kana cikin tuƙi, kila kana kan kekenka ko mashin ko wani abu, sai kwatsam ka ji wannan abin. Ina tuna wata rana na shigo Kulliyatul Qur'an, Faculty of Quranic Sciences kenan. Na hau a Madina, na hau staircase na matakala ɗaya, biyu, uku, zan irin inda za ka juya ka ƙara sama kenan. Sai na ga Hudhaifi, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Ya kalli alƙibla a wani yanayi na ƙanƙan da kai da zubewar zuciya. Ya kalli alƙibla yana addu'a. Mutane suna wucewa amma ba ruwan shi da su, bai san ma suna yi. Wannan mawƙifin ya koya min irin wannan abin da muke faɗa: duk sanda ka ji kawai shauƙin addu'a, kawai kai. In ta kama shauƙin ya kai shauƙi, kai fakin da mota kawai, ka tsaya a gefe, kai minti 2, kai addu'a, ka samu ganawa, sannan ka ci gaba. Wannan falala ce mai girma sosai sosai gaskiya, wacce bai kamata a yi sakaci da ita. Ina ganin saboda yanayin lokaci mu bar tambayoyin na haka. Na akram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Waɗannan su ne ayoyinmu na ƙarshe na wannan sura mai albarka. Idan za a iya tunawa, jiya mun fayyace zance akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum, wallahu shakurun halim. Manya-manyan abubuwan da muka ambata jiya shine muhimmancin ciyarwa, muhimmancin neman yardar Allah shi kaɗai lokacin da kake aikata ayyukan alkhairi, ma'ana ikhlasi kenan, mantawa da mutane, da ƙoƙarin kada ka bari shaiɗan ya fisgi wani juzu'i ko wani yanki na aikinka. Na uku, karamcin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda yake ruɓanya mu bayansa ayyukansu na alkhairi ko mun kankantansu, da tabbatar da cewa abin da Allah yake mana sakayya da shi ko kusa ko alama ba a kwatanta shi da aikin da muka yi. Na gaba, yadda idan Allah ya kaddara ma bawa alkhairi, to alkhairin nan yana zuwa da sunan shi ne, ba wanda ya isa ya karkatar da shi, ballantana ya ce a canza shawara ko kuma ya ce kada a bashi.
Abu na gaba, mun ambaci a siffofin Allah subhanahu wa ta'ala masu daraja da tsarki, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta da siffofi na kamala, da kuma ya nisanta ya tsarkaku daga dukkan wata siffa ta tawaya da tasgaro da kasawa. Abu na gaba, yadda fa'idar da za ka iya fa'idanta tsakanin ko ta hanyar yin la'akari da yadda kalmomi suke zuwa a tare, wanda kowace kalma tana cin gashin kanta, amma idan suka haɗu sai su ba da wata fa'idar da in ba don haɗuwar ba, ba lallai a samu wannan fa'idar ba. Muka ambaci cewa wannan yana yawan bayyana a ƙarƙashin sunayen Allah da sifofinsa lokacin da suka haɗu: ghafurur rahim, shakurun halim, ghaniyyun hamid, ghaniyyun karim da makamantansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: alimul ghaibi wa shahadati al-azizul Hakim. Allah subhanahu wa ta'ala shine masanin ɓoyayyen abu ko kuma abin da yake asirce, shine masanin a ɓoye, sannan shine masanin sarari, shine masanin abin da yake ɓoye, shine masanin abin da yake a bayyane, shine masanin abin da aka yi shi a ɓoye, shine masanin abin da aka yi shi a bayyane, shine masanin duniyar da ba ku sani ba da halittun da ba ku sani ba, shine kuma masanin abin da kuka sani in kuke mu'amalantarsa a rayuwarku ta yau da kullum. Al'azizu shine buwayayye, ƙasaitacce, wanda idan aka saba masa har aka fusata shi, to mai tsananin kamu ne, mai tsananin damƙa ne. Sannan alhakim mai hikima ne a cikin dukkan hukunce-hukuncensa, a cikin dukkan ayyukansa, a cikin dukkan umarnin da ya umarni da shi, a cikin dukkan hanin da ya hani a kan shi. To hikima tare da waɗannan ayyukan suke a haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi wa shahadati al-azizul Hakim, wannan ayar ta tabbatar da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai da farko bai da ƙarshe. Ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai da makamanci. Shi yasa a farkon surar aka haska maka wani ɓangare na ilimin Allah, yanzu kuma sai aka dunkule maka. Ina aka haska maka? Ya'lamu ma fi samawati wal ardi ko wa ma fil ardi wa ya'lamu ma fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun wallahu alimun bi dhati sudur.
وما في
Mun yi bayanin waɗannan ɓangarorin guda uku na ilimin Allah idan za ku iya tunawa, ma'ana gamamman ilimi wanda ya shafi sammai da ƙasai, sai kuma aka gangaro ƙasa, mataki na ƙasa, shine ya'lamu wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, abinda kuke bayyanawa, abinda kuma kuke asirtawa da abinda kuke bayyanawa. Kaga wanda kuke bayyanawa ko kuke koyewa yayi daidai da alimul ghaibi wa shahada. Kuma idan muka lura za mu ga cewa sau da yawa inda Allah yake gabatar da ilimin, inda yake ambatan iliminsa, to yana gabatar da sanin abin da yake ɓoye sannan a ambaci abin da yake bayyane. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko innahu ya'lamu al-jahra, nan an gabatar da al-jahra wa ma yafa saboda wani dalili. Nan kuma wa ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, an gabatar da tusirruna sannan tu'linun. Nan kuma alimul ghaibi wa shahadati, kaga an gabatar da al-ghaib. Daga cikin dalilai, wallahu alam, shine idan aka ce aka baka labarin cewa an san abin da yake ɓoye, to ai min babi aula a san abin da yake bayyana. Mun fahimta? Idan aka ce an san abin da yake ɓoye, to bi tabi'atil hal an san abin da yake. Wanda ya ce na mallaki miliyan 1, to ba sai ya zo ya ce kuma ina da 500,000. Mun fahimta? To aka samu sama ma ballantana ƙasa.
To amma kuma sai a ƙara maka din a tafiyar da wata shakka da za ta iya faɗuwa a ƙwaƙwalwar mai karatu ko mai sauraro. Sannan Allah ya ce wallahu alimun bi dhati sudur, Allah shine masanan abin da zukata suke ɗauke da shi. Kaga an ambaci matakan guda uku. To wannan jumlar ta alimul ghaibi wash shahadati ita kuma gamammiyar jumla ce da ta shafa dukkan waɗancan abubuwan guda uku na ɓangarori na ilimin Allah da waɗanda ma ba a ambata ba. Me al-ghaibi? Shi yasa aka ce alimul ghaibi. Alimul ghaib. Al-ghaib a nan duk abin da ba ku san shi ba, duk abin da ya ɓoyi ga saninku, duk abin da yake ba a wannan duniyar yake ba wanda kila za ku iya samun hanyar da za ku san shi. To alimul ghaibi ne wa shahada. Sannan da abin da yake sarari ko abin da yake bayyane. To kai bawan Allah, har abin da yake sararin ma kai fa baka san shi ba ma. A yanzu gashi ina kallon malam gwani, ai shahada ne a wajena, ina kallon shi, amma na san komai akan yadda yake. Yanzu ƙwayar gashin shi akan shi guda nawa ne, amma kuma gashin shi shahada ne, amma a cikin shahadar kuma akwai gai. Mun fahimta? Ina kallon shi gashi fuskar sa kiri, amma jijiyoyin da ke fuskar, ƙwayar abin nan giran gashinsa ko gashin giran idansa misali ya take, kumbarsa ya take, kaza ya take, gashi a zahiri amma ban sani ba. To wannan yake nuna maka shi ilimin ɗan adam akwai tawaya tare da shi komin zurfin da ya yi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wa ma utitum, duka abin da kuka aka ba ku, dama ka gama ba wa ma ta'allamtum ko wa ma alimtum ba, dama utitum ba ku aka yi. To mai bayarwan kuma, mai bayarwan abin da ya ga dama ya bayar shi yake bayarwa, kuma ya ga daman ya ba ku kalilan. Saboda haka duk abin da aka sani tun daga dare ɗaya na duniya har zuwa daren duniya na ƙarshe, tun daga mutum na farko har zuwa mutum na ƙarshe, aljanunsu da mutanensu duka, wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, duk ilimin su kaɗan ne a haƙƙin ilimin Allah. Ku tuno da kissar Khadir da Musa alaihi salam, lokacin da suna kan teku sai ga tsuntsu ya zo ya da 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 ya ya ya, ya zauna a kan gefen wannan ɗinsu, jirgin ruwan da suke kai. Allah subhanahu wataala sai ya ba tsuntsu dama ya ɗan tarfano ruwa da bakinsa. Sai ce, ya Musa, kana ganin ilimina da iliminka a haƙƙin Allah, to kwatankwacin abin da wannan tsuntsun ya ɗan ɗiba ne daga minƙari, daga bakinsa, in ma ya kai ke. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah qul law kana al bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Allahu akbar. Wannan shine ilimin Allah, ko kuma wani ɓangare na ilimin Allah. Saboda su kansu waɗannan ayoyin guda biyu tagwayen nan ba sa bayyana asalin ilimin Allah, ɓangare suke ambata. Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, ka ce da su, ka ba su labari, da a ce duk bishiyoyin duniya rana ɗaya su rikide su zama fensira da alƙalma. Kaga za a samu marubuta kenan, ko kuma su alƙalman su yi rubutun ma da kansu. Kaga misali kwamfuta kenan yanzu, ko fiye da haka, ko abin da ma bai zo duniya ba tukuna. Min shajaratin aqlamun. Duk lokacin da na tuna wannan aya, wani tunani yana zuwa min, in ce ah, in na yi tunanin a garin da nake yanzu bishiyoyin da suke garin ma alƙalin nawa za a yi da su, fensira nawa za a yi da bishiyoyin da ke Zariya yanzu.
Wanda ya samu matsalar ƙwaƙwalwa shine wanda ya fara ba da figure, ya fara tunanin to ai za su kai kaza, to a wannan an samu damuwa. Shine malala gashin tinkiya ke kawai. To wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur ma nafidat kalimatullah. Bayan an samu waɗannan alƙalma na gari kaza, na ƙasa kaza, na duniya gaba ɗaya, mafil ardi, mafil ardi, har da saiwar bishiyoyin ba, duk yana cikin mafil ardi min shajaratin. Sannan a samu teku na duniya gaba ɗaya, wal bahru, alif wal lam listighraqi jami'i jinsin buhurin duniya, duka tekun duniya. Sai a samu waɗannan tekun na duniya gaba ɗaya, tekunan na duniya su zama tawada. Bayan an zama da su tawada, to sai kuma a samo irin wannan tekun na duniya gaba ɗaya guda bakwai suna nan a gefe, ai ta rubutu, ai ta rubutu. Me suke rubutawa? Umarnin Allah da iliminsa da ikonsa da izzarsa kaza. To ma na filat kalimatullah, za a yi fa a gama, za su ƙare, amma ilimin Allah da umarninsa na sarrafa duniya bai ƙare. Wancan ayar ta Kafi kuma ta ce lanafi dal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada. Ba a faɗi so nawa za a zo da kwatankwacinsa ba, sai aka ce madada, irin cikin agajin nan, cikin sauri ai ta kawowa. Ba za su ƙare ba, ilimin Allah ba zai ƙare ba, umarnin Allah ba zai ƙare. Wannan yake tabbatar maka da faɗi da yalwar ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. To irin wannan shi ke sa zuciya ta samu kai a wani yanayi na damuwa da firgici idan ta tasa ƙur'anin Allah za ta fassara. Me wannan ilimin, me wannan izzar shine kake ƙoƙarin fassara maganarsa. To in ka waiwaya ka ga ɗan abin da kake ganin kamar ka sani, sai ka ji kunyar Allah kuma ka tausaya maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-azizul Hakim. Kamar yadda Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-kabiru al-muta'al. Wannan yake nuna maka wata fa'ida. Fa'idar ita ce, idan ka san wani ɓangare na ilimin Allah da mulkinsa, to me ya rage maka? Sai ka ƙara sanin ikonsa da girmansa. Shi yasa aka ce alimul ghaibi wa shahadati al-kabiru. Nan sai aka ce alimul ghaibi wa shahadati al-azizu. Fa hal tajallat laka izzatuhu wa hal tajalla laka kibriya'u? Shin yanzu da wannan ilimin nashi da aka baka labari, ka ƙara fahimtar izzar Allah? In baka gane ba, in baka ƙara fahimta ba, to har yanzu saƙon ayar bai gama shigowa cikin zuciyarka ba. Mun fahimta? Al'azizu al-hakim, mai hikima a dukkan hukunce-hukuncensa, mai hikima akan dukkan ayyukansa. Wannan lafazin ko wannan sifa ta Allah subhanahu wa ta'ala, sifar hikima, sifa ce dawwamammiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wacce take bambanta ayyukan Allah da ayyukan waninsa. Wannan sifa tana tabbatar da cewa tana tabbatar ma Allah da ilimi. Siffa ce da take tabbatar ma Allah da iko. Siffa ce da take tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa duk abin da za a aikata an san shi kafin a aikata shi, an san me yasa aka ce ku aikata shi, an san me yasa aka umarce ku da shi. Ma'ana akwai hikima a cikin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai ya rage mutum ya sani ko bai sani ba, wannan bai canza tabbatuwar hikimar Allah a dukkan ayyuka. Wannan a taƙaice su ne saƙonni da wannan sura mai daraja mai albarka take ɗauke da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da muka faɗa daga ma'anoni da hikimomi na waɗannan ayoyi, Allah ya narkar da su, ya Tasirantar da rayuwarmu da zukatanmu da su. Allah ya sanya waɗannan bayanai da muka yi su zama mana sanadiyyar tsira da ƙara samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Jazakallahu khairan. Wannan ita ce suratu at-talaq, ma'ana surar da take tattauna akan hukunce-hukuncen saki. Kafin mu je ga fassara ko ambatan abubuwa da suke da alaƙa da wannan sura, yana da kyau mu ambaci alaƙar kalmar ƙarshe ta suratul Taghabun da farkon wannan sura. Alimul ghaibi wa shahadati al-azizul Hakim. Yanzu nan muka gama bayanin hikimar Allah a cikin hukunce-hukuncensa, hikimar Allah a cikin umarninsa, hikimar Allah a cikin hanansa, hikimar Allah a cikin dukkan abin da yake da alaƙa da shi, hikimar Allah wajen tafiyar da rayuwarku, hikimar Allah wajen sanin abin da ya fi cancanta ku samu ko ku mallaka ko ku rayu da shi. To Allah subhanahu wataala bayan ambatan wannan sai aka kawo suratul Talaq. Ma'ana ga wata hikima ta Allah wacce take da alaƙa da hukunce-hukuncen rayuwa ta ma'aurata. Wannan hukunci da za ku ji cike yake da hikima da sanin abin da ya kamaci ma'aurata su yi lokacin da aka samu rashin jituwa, lokacin da yanayi ya gurɓace ko kuma aka samu rashin fahimtar juna. Ma'ana kaga za ka fahimci cewa ko da baka ƙara samun bayani ba, wannan alaƙa tsakanin kalmar ƙarshe da maudu'in wannan sura na suratul Talaq na tabbatar maka da cewa daga cikin abin da ke tabbatar da ilimin Allah da hikimarsa shine shar'anta ko ba da damar saki lokacin da buƙatar haka ta taso. Suratul Talaq sunanta kenan suratul Talaq, tana daga cikin surori waɗanda sunanta ya zo a farkon a ayar farko. In za ku tuna, mun taɓa sharhi mai tsawo akan sunayen surorin Alƙur'ani da yadda ake samo sunayen, da yadda wata surar da ana raɗa mata suna ne saboda kalma ɗaya da ta zo a cikinta ko ta zo sau biyu, wata surar saboda kalmar farko na surar, wata surar saboda hukunce-hukuncen da ke cikin surar, wata surar saboda kalmar da take cikin ayar farko, wata surar ga su nan dai. To ita at-Talaq tana daga cikin surorin da sunanta ya samo asali ta daga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, hukunce-hukuncenta da abin da ta ƙunsa. Ɓangare na biyu, kalmar da ta zo a cikin ayar farko, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisa. Mun fahimta? Tana da wasu sunaye ba wannan ba. Tana da, kamar yadda ya inganta daga Abdullah bin Mas'ud, yana kiranta da suratul Nisa al-Sughra ko kuma al-Qusra. Ita suratul Nisa Al-Kubra tana da sunaye daga wanda yake da kamanceceniya da wannan sura. Bayan Suratul Nisa tana da, akan kira ta Al-Kubra ko kuma a kira ta At-Tula. Mun fahimta? At-Tula. Suratul Nisa At-Tula. To wannan kuma Suratul Nisa As-Sughra ko Al-Qusra. Al-Qusra takaitacciya wacce take kishiyantar tula, amma ba tula mutlaka ba. In aka ce tula mutlaka, ba Suratul Nisa ake nufi ba. So ita Suratul Nisa, Suratul Nisa at-tula, amma aka ce tula, wacce ake nufi? Na?
Bakara kenan ko?
Na?
Ce Bakara kenan tunda
A ita ba ita ce tula. To tula tulayayin ba, bari in an ba ku tula tulayayin. In aka ce tula tulayayin, A'raf da An'am su ne tula tulayayin, kamar yadda ya zo a hadithi manzon Rahama sallallahu kana yaqra'u bi tula tulayayin fil maghrib, ya karanta tula tulayayin, mai tsawo mai tsawo guda biyu a suratu a sallar magariba. Za ka wani ka ga ba kowa, ba kowa kenan a rama.
Wata rakuka ka'in kenan.
Za a ƙyale ka, za a yi wata rakuka kayan ma.
Eh mana.
Za a barka ne kaɗai ko. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ba daidai ba ne kullum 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 magariba, kullum inna anzalnahu, wal asr, tabbat yada, kullum kullum. A ɗan riƙa sirkawa mai, a ɗan riƙa ɗan yin sama kaɗan. Yasa aka ruwaito gashi manzon Allah sallallahu wata rana ya karanta wal mursalati urfa, ko wani lokaci wacce wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur a cikin magariba. Amma dai Allah gafarta malam, in magaribar ta azumi ce ka ɗan karanta, kada mutane sun sha ruwa ka zo ka fara wa tur. A taƙaice, tula tulaye su ne guda biyu, ko a Araf ko An'am.
An'am.
Suratu At-Talaq.
Sheikh, tula ɗin to baka gaya mana.
Na?
Tula ɗin baka gaya mana wanda ake nufi da asalin tula ɗin.
At-tula, tula tulayen, mai tsawon mai tsawon guda biyu. Yawa, to su ne su biyu tare a Araf da abin nan. Ba a ce ma Bakara, ba a ce mata ba saboda a bayyane yake take. Yawa, so ba ita ce ake kira da tula tulayen. Suratu At-Talaq ita ce sura ta 96 wajen jerin gwanan saukan surorin Alƙur'ani. Kuma daga cikin jerin gwanan da ta samu kanta a ciki shine nazalat ba'da Suratul Insan wa qabla surati Az-Zalzala, afwan, surati Al-Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitab. Bayan Suratul Insan ta sauka a jerin gwanan sauka, sai Suratu At-Talaq, sannan sai Suratu Al-Bayyina. Sura ce 'yar Madina ba tare da saɓani ba, bil ijma, sura ce 'yar Madina. Me ke tabbatar da wannan?
Ahkam.
Ahkam, yawa, hukunce hukuncenta. Ai san yaushe aka samu wajen zama, matsaloli suka faru, hukunce hukunce aka buƙace, sai da aka yi hijira. Amma kaga al'ahdul makki ba ta wannan ake yi ba, wanda wannan yake nuna mana muhimmancin tadarruji ko tadriji, yin abubuwa a hankali, mataki bayan mataki, saboda wata hikima ko wata kyakkyawar manufa. Suratul Talaq da ita da ‘yar uwarta Suratul Nisa surori ne guda biyu da suke nuna mana yadda shari'ar Musulunci ta damu da harkar mata da haƙƙinsu, ta kimanta su, ta ba su martaba. A daidai lokacin da Turawan yamma suke ganin cewa an danna haƙƙin mata, an tauye musu ci gabansu. To a daidai wannan lokacin kai kuma da ka buɗe Ƙur'ani, maganar Allah, za ka yi ta cin karo da hukunce-hukunce waɗanda suka shafi rayuwar mata da zamantakewarsu, waɗanda babu su a cikin alƙawaninin wada'iyya ɗin. Ma'ana abin nan dokoki na duniya wanda ƙwaƙwalwar mutane suka sanya ba su iya kaiwa matuƙa wajen samar da hukunce-hukunce ba, kamar yadda Allah ya fayyace su da hadisan manzon rahama sallallahu. Ko me kake tunani? Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halicce ka ai shi yafi sanin abin da kake buƙata. To su waɗannan Turawan yamma da ‘yan anshin shatansu masu raka su kenan, me ya tunaninsu kullum? Tunaninsu shine a zo a yi abin da suke kira tahrirul mar'a, ma'ana wai a ‘yanta mace, suna ganin kamar tana cikin ƙangi. To abin tambaya, ya macen take kafin zuwan musulunci? Waye sanar da ku kanku har ku san ƙimar kanku har ku ce ga haƙƙinku da kuke nema? Mun fahimta? A daidai lokacin da mace take zama cikin kayan gado, ba a jin ra'ayinta, ba ta isa ta yi magana ba. A daidai lokacin da ake kashe ta, wani mawqudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Saboda me laifinta? Saboda kaɗai mace ce. A daidai wannan lokacin ne ake ce maka idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, kuma aka ce wattaqullaha rabbakum. Gashi ana jan kunnen maza, ana musu kashe da akan haƙƙin mata. Lokacin da wasu masu gurɓataccen tunani suke cewa mace ta bar hidimar gidanta ta fito a yi gogoriyo da ita kafaɗa da kafaɗa, ta manta da asalin primary task ɗinta. To a daidai lokacin ne ita shari'a kuma take nuna ma al'umma me ya kamata su yi, me ya kamata su riko da shi domin a tsira kuma a gudu tare a samu dacewa. Shi yasa babu yadda za a yi al'umma, al'amarin al'umma ya setu, al'amarin al'umma ya miƙe, matuƙar za mu ga hukunce-hukuncen Allah da umarninsa mu juya masa baya ko mu juya musu baya. Lokacin da aka ce mace, babu wanda ya ce mace kar ta yi aiki, kar ta yi kaza, kar ta yi kaza. Amma mu gane cewa aikin da mace za ta fito ta yi ba shi ne asalin fa abin da Allah zai tambaye ta a kai. Tana da asalin abin da yake shine haƙƙinta a al'ummance, haƙƙin al'umma a kanta, da ta tarbiyyantar, ta saita tunanin mutane, ta saita al'uqul na al'ajiyalul qadima, hankalin generation waɗanda za su zo, al'ummomin da za su zo gobe da jibi. Waɗannan ayoyin da makamantansu suna mai da martani ga dukkan waɗanda suke tunanin cewa an tauye haƙƙin mace a addinance, sawa'un a ɓangaren gado ne ko a ɓangaren wani haƙƙi na zamantakewa, ko a kan waɗanda suke tattauna a kan ya za a yi a ce wai saki yana hannun namiji ne. Kun san akwai duk masu tattauna a kan wannan matsalar da take da alaƙa da wannan surar tamu, hukunce-hukuncen saki. Sai su ce, ah, to ya za a yi a ce ai partnership ne, ai tarayya ce za a yi, to ya za a yi a ce wai shi yake da haƙƙin ya sake ta, to ita ba ta da haƙƙin ta sake shi kenan? To kaga wannan dissa ce take cika ƙwaƙwalen masu irin wannan tunanin da rashin sanin makama ta shari'a. Da shari'a ta ba namiji damar ya saki, sai aka waigo aka ga mace ita kuma ba a bata wani dama ba, wata dama ba kwata kwata. An bata damar hul'i. Shari'a ce, hukunci ne. Kuma ka je ka bibiyi tunani mai zurfi da al'ummomi da yanayin da suke gudanar da rayuwarsu, za ka gano hikimar sanya saki a hannun namiji ba a hannun mace, da kuma hikimar sanya ma mace a ba ta dama ta yi hul'i. To hul'in nan ma Da mata aka ba su dama, kamar yadda wasu daga cikin maza suke abusing ko suke tozarta al'amarin saki, to akwai matan da suke abusing ko suke tozarta abin da ya shafi hul'i. To sai mu zo mu ce me yasa aka sanya hul'i a hannun mata? Akwai wata rana a Saudiya muna tare da wani abokina, sai yake bani labari, yake cewa yanzu tun da lamarin hul'i ya koma electronically ana yin shi a Saudiya da wasu ƙasashe. Ma'ana kowace mace, misali mata, tana da ai data na bayananta a system ɗin gwamnati da komai da sauransu. To in mace kawai ta ga dama, tana tare da mijinta yana zaune fa, kawai sai dai ya ji message ya shigo a wayansu, zai ɗauka alert ne, a alert ne na hul'i. Yana dubawa sai ya ce muku, "Wallahi khala'atni, khala'atni, ta yi hul'i." Kuma shikenan sai dai a zo, to nawa za ta mayar maka, kaza kaza, duka system kawai ya shiga shi. Ba fa sai an je wajen alƙali ba, ana faruwa kawai da alert za ka ji. Akwai matsala ko babu? Babba. To wannan yake nuna maka, wani Ustaz ya ce akwai damuwa. To ita daman nan da shari'a ta bayar ba dama ba ce na kowa ya je abin da ya ga dama. Sakin nan da aka sanya shi a hannun maza ba ana nufin wai kawai maza su mai da shi wani pure water ne da za su kurɓa kawai da sun ga dama su wurgar ba. Ba yake ba. Sai Allah shi yasa Allah ya ce tilka hududullah fala ta'taduha. Hukunce hukunce ne, iyakoki ne na Allah, kar ku yi sakaci da su, kar ku yi wasa da su. Za mu zo mu ji ƙarin bayanai masu matuƙar muhimmanci a gaba insha Allah. Wannan sura tana da ayoyi 11 a wajen malamai na addul ayi, wasu daga ciki sun tafi akan ayoyi 12 ne. Walid Dimashqi adadul akhiri jako wannan Fara'idul Hisan na abin nan Abdul Fattah al-Qadi, malamin Qur'ani, yana da wata manzuma, wani talifi da yayi wanda yake tattauna akan adadin ayoyin Qur'ani da adadin ayoyi a kowace sura, da yadda malaman Qur'ani suke sabawa wajen afwan, suke sabawa wajen ƙirga adadin ayoyin Qur'ani bisa la'akari da garuruwan da aka tura masahif, al-masahif al-uthmaniyya, mushafai wanda Uthman bin Affan ya ba da umarni aka rubuta a zamaninsa, irin su abin nan ulama al-Hims, Hims kenan na Syria da Dimashq, irin su Basra, irin su mutanen Makka, Hijaz da sauransu. To kaga a nan sai ya ce maka da Makki, malaman Makka ko mushafi da aka rubuta su da suke garin Makka, da na 'yan Basra da na 'yan Hims, su ne suke karanta wannan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wasu su ƙirga shi a matsayin aya, a'a, wasu ce makhrajan wa yarzuqu min haythu la yahtasib, ci gaba ne. Wanda ya ƙirga makhraja a matsayin aya, kaga ayoyin adadin ayoyinsa sun karu, sun ragu kai. Wanda ya ƙirga a matsayin cewa a dunkule ne, a haɗa da jumlar da take gaba, sai ya ce maka adadin ayoyinsa sun yi ƙasa kan kirgan sauran malamai. Ƙara karanta mana karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Wannan lafazi ne na girmamawa. Za ka iya cewa akwai shafaffen lafazi wanda ba ambace shi ba. Ya ayyuhan nabiyyul mukarram mu'azzam al-mahbub al-mubajjal da sauransu. Ya kai wannan annabi mai daraja, mai kima, abin ƙauna, abin martabawa da darasa. Shine abin da lafazin ke bayarwa, ya ayyuhan nabi. Idan qallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihin. Allah subhanahu wataala ya ce idan kuka yi niyyar sakin mata wanda suke ƙarƙashin igiyar aurenku, to fa talliquhunna, ko kuma ka ce ya kai wannan annabi mai daraja, ka sanar da al'ummarka cewa idan suka tashi sakin matayensu to su sake su li'iddatihinna. Wannan lamun ana kiranta lamun tawqit. Su a aiwatar da wannan sakin a daidai lokacin da ya kamata, daidai lokacin da idda za a samu damar ƙirga ta a kyakkyawar yanayi. Ma'ana kada a yi saki a lokacin da iddar ba za a ƙirga ta a matsayin cewa ta fara ba. Duk me yin idda shine a lissafi na adadi na ƙirga. To lissafi na adadi da ƙirgan nan ba zai yiwu ba idan ya kasance an saki mace a daidai lokacin da take jinin al'ada. To me za a lissafa ke? Ko kuma ya kasance an sake ta a cikin lokacin da wata alaƙa ta shiga tsakanin mata da miji, sai kuma aka sake ta ba tare da an san cewa akwai ciki ko ba ciki, ciki ya bayyana ko bai bayyana ba da sauransu. Kaga duka waɗannan yanayi ne ko yanayuka ne da ba yadda za a yi a ce an fara wani lissafi ingantacce. To shine fa talliquhunna li iddatihin wa ahsul idda, sannan kuma ku ƙididdige lissafi. Wa ahsul idda, da wannan jumlar ne wasu cikin malamai suke cewa wannan jumlar tana tabbatar da cewa al'ummar manzara masu sallam al'umma ce 'yar lissafi. Yanzu ga shi a ɗaiɗaikun masu aure ana cewa wa ahsul idda, ku kula da lissafi. To shi kuma lissafi, idan aka ce ka kula da lissafi, ba ana nufin a lissafi akan abin da ake magana akan shi ba ne kadai. A'a, ka zama mai lissafi a cikin al'amuranka, ka zama mai kyakkyawan takdiri, ka zama mai iya auna al'amura, ka zama mai tsari. Duk shine kamar yadda sallah take koyar da mu darussa da yawa. Daga ciki lokutan da aka sanya maka lokaci kaza kai sallah, lokaci kaza kai azhar, kai la'asar kaza. To ai tana koya maka daga cikin darussan sallah a nan shine tsara abubuwa bisa lokaci. Mun fahimta? Wattaqullaha rabbakum. Allah subhanahu wataala ya ce ku ji tsoron Allah Ubangiji. La tukhrijuhunna min buyutihin, kada ku fitar da su daga gidajensu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya danganta gida ga su matan, min buyutihin, kada ku fitar da su daga gidajensu, domin a nuna cewa gidajen mata wani territory ne ko wata mamlaka ce ko wani waje ne da yake ƙarƙashin kulawan mata. Lardi ne da suke jin cewa wannan namu ne, to ku ba su dama su ji cewa nasu ne. Ba wai ana nufin nasu a babin mallaka ba, nasu a babin kulawa da alkintawa da saita al'amura. Da wannan jumlar wasu daga cikin malamai suke cewa da ita da makamantansu, ko irin su wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, inda aka nasabta gidaje ga mata, cewa wannan yana nuna cewa gudanar da gidaje da tsara al'amura ta ɓangaren cefane da yadda za a gudanar da shi, wannan hidima ce ta mata. To a sakar musu wannan damar matuƙar za su yi abin da ya kamata. Kamar yadda kuma malamai na fiƙihu suka fitar da wani hukunci a ƙarƙashin hasken wannan ayar, cewa wannan ayar da makamantanta tana tabbatar da ko suna tabbatar da cewa ashe haƙƙin mace ce a bata wajen zama. Ko? Haƙƙin mace ne a bata wajen zama, tun da gashi Allah ya ce gidanka ne ma sai aka ce gidanta. To inda ba din tana da haƙƙin a zaunar da ita a gida ba, ya za a ce abin da ka mallaka ma a zahiri naka, a hakikatan naka ne, amma aka danganta shi gare ta? Kun fahimta? Wanda wannan fa'ida ce mai kyau. Wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Haka nan kuma kada idan aka yi saki, to kada ku yarda ku fitar da mata daga gidajensu, kamar yadda da yawa daga cikin mutane ake yi a wannan zamanin. Da zarar saki ya shiga tsakanin mata da miji, shikenan sai dai ka ji an fara ɓalla gado da kwashe kujeru da sauransu. Ko da saki ɗaya ne kuma. Wannan daga ɓangaren dangin mace ke. Daga ɓangaren namiji shi ma yana wani kuskure, to sai ya ce a tattara ina su ina su su bar mai gida. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne, keta alfarmar aure ne, ba daidai ba ne, haramun ne. La tukhrijuhunna min buyutihin, kada ku fitar da su daga gidajensu na aure. Wala yakhrujna, su ma kada su fita kawai daga zarar an ce an sake ta, sai ta ce to a kawo a kori kura, a kawo kafinta ya zo ya ɓaɓɓalla kayan gado. Wannan ba daidai ba. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai har sai in sun zo da wani laifi mai girman gaske wanda yake cancantar da fitar da su. Wannan lafazin na illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana yana da ma'anoni kamar haka. Ko dai ka ce kamar yadda Ibn al-Jawzi ya ambata a cikin Zadul Masir, yake cewa daga cikin ma'anonin illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, kada ya ce wannan jumlar tana da alaƙa ne da la tukhrijuhunna min buyutihin. Ma'anar maganar la tukhrijuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana wa la yakhrujna.
Na'am.
Akwai wannan ma'anar. Akwai kuma ma'anar yadda take. To bari mu koma asalin ma'anar farko. Ma'anar farko da Ibn al-Jawzi ya ambata ita ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna fa in kharajna fa inna tilkum hiya al-fahisha. Kada ku fitar da su daga gidajensu, su ma kar su fita, umarni daga Allah. Idan suka fita to sun yi mummunan sabo, shine fahisha. Saboda haka a wannan ma'anar ta farko, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, ma'anar maganar illa idza aradna an ya'tina bi fahishatin mubayyana bi khurujihinna min albayt.
Na'am.
Fitansu shine zai zama fahisha. Wal fahisha huwa ma fahusha aqlan wa tab'an wa urfa, shine abin da zuciya take kyamatarsa, hankali ma bai san shi, shari'a ma bata yarda da shi ba.
Ma'ana ta biyu, illa an yatina bi fahishatin mubayyana, sai dai idan sun aikata mummunan aiki na aikin zina, aikin asha. To a daidai wannan lokacin ai akwai haddin da yake jiransu. To a lokacin a fitar da su daga gidan domin su je a tsayar musu haddi. Ko kuma illa an yatina bi fahishatin mubayyana, su aikata mummunan aikin da bai kamata a zauna da mai irin wannan ɗabi'ar ba a inuwar ko a lemar gidan aure ba. To wannan aikin da suka yi sai ya hukunta a fitar da su. Mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tilka hududullah, waɗannan bayanai, waɗannan hukunce-hukunce da kuke ji tun daga al'amarin saki da yadda za a aiwatar da shi, da cewa a yi saki na sunna ba saki na bid'a ba, da cewa kada a fitar da mace idan aka sake ta, ita ma kar ta kuskura ta bar gidan mijinta, duka waɗannan iyakoki ne na Allah. Wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah, duk wanda ko ya yadda ya ƙetare inda Allah ya ja layi ya ce kar a ƙetare, to faqad zalama nafsa, haƙiƙa ya zalunci kanshi. La tadri la alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Su waɗancan masu saurin saki, ko masu saurin da an sake su su bar gidan, ko masu saurin da sun yi saki su ce a tattara ina matansa, su tattara ina su ina su su gaba, wai ba su sani ba ne cewa idan Allah ya so babu mamaki Allah subhanahu wataala gobe ko jibi ya kaddara wata kyakkyawar alaƙa kuma ta fito tsakanin ma'aurata. An rabu ana rai a ɓace, sai kaga wata sabuwar fulawa ta fito ta alaƙa tsakanin ma'aurata. Wannan ayar, jama'a, daga cikin manya-manyan darussan da take koyar da mu shine rashin gaggawa a cikin al'amura, rashin saurin yanke hukunci da munana zato ga ma'aurata, sannan tare da cewa za a iya aure ya rabu amma ko mutunci yana nan. Mun fahimta? Yana da kyau mutane su gane rabuwar aure baya nufin lalacewar alaƙa tsakanin gidajen auren ba. Za a iya aure ya rabu kuma a yi maintaining ko a ci gaba da mutunta juna. Aure zai iya rabuwa amma har yanzu ana shawartar juna akan abin da ya shafi gudanar da al'amarin 'ya'ya da suke tsakani. Aure zai rabu amma abin alkhairi in ya haɗu akan wannan zuri'ar, za a taru a je a yi musu barka, a yi musu murna. Idan aka san haka ne, a je a yi jaje. Ba kawai da igiyar aure ta tsinke shi kenan a dinga tsine ma juna, a raba gari, a dinga fito na fito da juna. Wasu ma abin bakin ciki, lokacin sakin sai ka ga a dangin wannan za su je ne su ba mijin kashi, wannan su je su cashe wannan, wannan su je. Duka waɗannan abubuwan ba sa cikin hikimar da shari'a take, ba sa cikin abubuwan da ake sa ran su faru lokacin saki. Eh, ba ana nufin ana cikin shan shayi da murna ba ne ake saki ba, ba haka ake nufi. Amma dai kuma ba ana nufin kuma ya kasance an wulaƙanta juna, an ci mutuncin juna ba ne. A'a, an shigo rayuwar aure ne bisa sunnar Manzon Rahama sallama. To idan ruwa ya yi tsami, aka fahimci cewa wannan alaƙa ba za ta ci gaba, to fasarrihuhunna sarahan Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan.
jamila.
Akwai sauran bayanai masu matuƙar yawa da muhimmanci a ƙarƙashin hasken wannan ayar, za su zama matashiyar mu gobe insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.
Alaikum assalam.